Rashin ikhlasin yasa har mutum zai iya ɗaukan kuɗin shi ya gina gida ya baiwa boka ko ya baiwa mazinata. Duk akwai wasu ma karuwai suka zuba a cikin gidajen. Duk da wancan bala'in ya fi na karuwanci musiba, saboda duk inda ka ga bokan, to kusa da za ka samu akwai karuwa. Kuma shi bokan ma, shi na gidan na kirkin wanda kuka aje kuna tamaka matarka ce, to kuma boka shi kuma ya maida ta karuwa, saboda tana da bukatu. Mata suna da rauni gaskiya, sai an taimaka masu. Taimakawa ta yaya? Kaga suna da ƙoƙari. Dan yanzu a garin nan ina karantarwa ta mata da maza. Ban san ko makarantar maza magidanta guda nawa ta rushe a cikin shekara 5 ba, amma ta mata in ka kafa ta sai dai ta ƙaru. Ta maza da an samu akasi an ɗan yi wani bikin sallah ya wuce, to kafin a dawo, aka tashi dawowa, in da mutum 10 ne, da ƙyar biyar za su dawo. Ka gani? Ko ka haɗu da shi sai riƙa so ƙiya, wallahi malam muna so dai mu dawo makarantar nan. Allah ya kyauta. To gaskiya wannan ba uzuri ba ne a gaban Allah, duk da wannan mas'alar shi ma ya kawo ta a ciki. To saboda haka wajibinmu ne mu tsaya a haƙiƙanin mu san menene ake nufi da ikhlasi. Domin ko zuma ka je ka ɗebo a daji, sai ka mata ikhlasi take shayuwa, sai ka tace ta. In ka kawo shi ba a daga ta tukunya ko sai an sami ikhlasi za ta ciyu. Sai an gyara ta, an tace, an yi menene, an fitar da mai kyau, an zub da mara kyau. To ballantana ibada wanda Allah shi ya halicce ka, kuma Allah yana da wanda fiye da kai suke ibada. Ba tsoron ka zai ji ba ya karɓi ibadarka. Allah Maɗaukakin sarki yana da mala'ikun da tun da ya halicce su a sujada suke, suna tasbihi, shine abincinsu. Abinci su ba sa shan ruwa da tuwo, wannan shine abincinsu. To ina kai ni da kai farar hula? Kenan yana da kyau mu gyara, mu gyara, mu gyara, mu gyara ikhlasi. Kar ka gyara jikinka tsaf tsaf amma aikinka kuma da najasa a jiki, sai ka zama kayi asara duniya da lahira, baka mori nan ba, kuma can din ma baka je ta ma amfani ba. Allah ya kiyaye. Wannan shine abu na farko da ya ce abu ne farko wajibi ne mu san yin aiki da ikhlasi, yin aiki dan Allah subhanahu wataala. Kuma wannan shine yana da jari sosai cikin Alkur'ani mai yawa, wanda ayoyi da yawa. Sannan abu na biyu da ya kawo mana shine haɗin kai. To amma kai baya haɗuwa sai zuciya ta haɗu. In zuciya bata haɗu ba, to za ku haɗa kan ku gware, kowa ya kuma yana Allah isa. Domin zuciyar bata haɗu ba, ba za a samu haɗin kai ba. To kuma me yake haɗa zuciya? Shine Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ba su aka koma ba, mu tsaya mu karanta su karatu na fahimta da sanin ma'ana da kuma yin ƙoƙarin aikata abin da muka karanta ɗin, to wallahi duk yanda muke ganin mu kafa ƙungiya ta waye, ƙungiya waye, sai dai kullum ai ta rabuwa, amma kai ba zai haɗu ba, saboda kowa bai gano yadda ake haɗin kan ba. Haɗin kai ana so a samu aƙida mai kyau. Ka tuna fa gani sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo ya same su, wasu ma 'yan sara suka ne, wani ya kashe uban wani, amma da suka zama musulmi suka samu aƙida, sai ga su kaman uwa ɗaya uba ɗaya suke. Yanzu in ba imani ba, ta ya za a yi mutum ya baro garinsu an koro shi ya zo garinku, ka ce ya duba matarka a cikin mata guda biyu, ya duba wanda ya fi so, ka sakan mai ta ida ya aura? Za ka ɗauka ba ma mutane ba ne ba. To imani ne, a zuciyar ce take mai kyau, ta samu tarbiyya. To kai ma an ka tarbiyyantar da zuciyarka, to wallahi za ka ga ka rayu irin rayuwa ta sahabbai. Kuma da mutum ɗaya ɗaya ne gari yake haɗuwa. Farko kowane gida ka je, da can mutum ɗaya ne mai gidan ne shi kaɗai, ƙila ya gina gidan yana cewa zai samu wata, ya samu wata, ya sa suka zama su biyu. Sannan hankali wata ran sai ka zo ka samu jikokin sun fi 'ya'yan ma yawa. To da wannan ɗaiɗai ɗin, in ka gyara, na gyara, wancan ya gyara, duka sai mu ga mun zama gyararru. Ba wai tsayawa za mu kana kallo wani fa ya kamata ya gyara, a'a, ni ɗin na gyara tukunna, wani fa shi ma bai gyara ba, wani Ai waƙa ce wai laifi tudu ne, ka take naka ne dama, sai ka taka naka kake hangen na wani. Amma in dai kowa zai kalli nashi ya ga wani ɓangare ne ya kamata ya gyara, sai ya gyara. To falillahi alhamdu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salahal jasad kulluhu, ala wa hiya alqalbu. Manzo Allah ya ce wannan tsokar ita ce zuciya. To idan ta gyaru, to mutum ya gyaru. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya halicci mutum da nau'i biyu ne. Nau'i na farko ita ce ƙasa, aka haɗa da ruwa, aka kwaɓa laka kala kala daban-daban, aka gina gangan jikinka. Nau'i na biyu kuma shine ruhi wanda Allah ya saukar da shi. Ƙasa, abin da ya fito a ƙasa ya zama ƙasa, ya ruɓe ya dawo, shi zaka ci sai jikinka ya ginu. Me zai gina ruhinka wanda shine zuciyar? Shine abin da Allah ya saukar. Dama shi daga sama Allah ya saukar da shi. To in ka samu abin da Allah ya saukar, sai ka gina ruhinka, sai zama ka ginu ta ɓangare biyu, sai ka zama cikakken mutum. Amma lokacin da ka ce za ka damu da gina ɓangare guda, ɓangare gudan baka damu da shi ba, to ɓangare ɗayan zai riƙa rusa ɗayan, ɗayan ne zai riƙa rusa ɗayan, in ba gane ba. Yanzu ka ce kai ba ruwanka, kawai ka zama sufi, ka koma cikin masallaci amma ya bukka ka tare, ba ci ba sha, kawai sai dai tasbihi da ailala da istighfari, ka gani sati guda yaya jikinka zai koma. Kaga ya rushe. To kuma ka ce kuma ba ruwanka da Allah, alakar ka kawai tsakaninka kawai ka ci ka sha ka sa, to kuma za ka ga ka lalace. Me lalacewa? Sai ka ga a masallaci ana cewa a ba da taimako, kana da ₦10,000 ko kana da jika 10 aljihunka, kuma tsaba a aljihunka ba, amma ya agaji suna yawo da kwano ko ƙoƙo, ana cewa za a yi gina makaranta ko za a sai littattafai a zuba a makarantu.